Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 23. Bayan na gama azkar, na ɗauko wayata na shiga YouTube ina ta duba wasu videos. Har 5:30 ta yi, sannan na fito tsakar gida kamar yadda muka saba zama ni da 'yan uwana. Sallama aka yi mana duka muka amsa. Sai yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Baby Namra, direbanta ya zo ɗaukar ta. Kamun mu bashi amsa, Adnan ya shigo gidan da gudu har yana faɗuwa, wasu yara suna biye da shi, jikinsa duk ƙasa ya faɗo kaina. Momi, momi, Namra, Namra ta faɗa rijiya. Ban san lokacin da na ture shi ba na miƙe tsaye na daki ƙirji na idanuwa na a waje. Wace Namra? Baby Namra. Jin magana tasa ne kamar daga sama. Ban san lokacin da na doshi ƙofar fita da gudu ba har sai da inna ta riƙo ni. Ki tsaya ki sa hijab ɗinki mana. Sai na koma cikin gida da gudu na shiga ɗakin mama. Ban tsaya neman hijabi ba, na janyo zanin da na yi arba da shi a saman gadonta, na rufe kaina. Kamar wata tsohuwa haka na fito hankali a tashe. ‘Yan matan gidanmu na biye da ni. Rijiyar da na sani a unguwarmu na nufa, sai Adnan ya ce min wai ba ita ba. Momi, ba ita ba, rijiyar Malam Ya'u. Na tsaya cak jin ya ambaci rijiyar da yaushe rabon a ɗebi ruwa a cikinta. Rijiyar da ake cewa har masha ruwa ma akwai a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ku gurin rijiyar Malam Ya'u? Sai na maida duba na gurin Salma wacce ta yi magana. Namura ce ta ce wai mu je can mu yi wasa. A nan ma kallon Adnan nake, kamar wacce ba ta da makoma haka na zama. Jikina ya sanyi, ga uban sara da kaina ya so mai. Tafiya nake ina jin kamar ana mayar da ni baya. Ina tafiyar ina jin kamar ba ƙasa nake takawa ba. San ban lura da babu takalma a ƙafafuwana ba, sai da na isa bakin rijiyar ƙafafuwana suka taka sanyin ruwan da ke gurin. Leƙa rijiyar da nema sai da na ji wani irin jiri ya kama ni, saboda duhunta, ga kuma daɗewar da ta ba a buɗe ba. Wasu mazan unguwarmu ne suka shiga ciki suka ɗauko ta. A yanayin da na ganta na san abu ne mai wahala ta rayu. Ta ji ciwo a kai, a ƙafafuwanta ma ta samu rauni, sannan hannunta har zubar jini yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da kawai na iya furtawa, na sa hannuna biyu na ɗauke ta. Abinka da mara ƙarfi ga kuma rashin kuzarin tashin hankali, sai na faɗa a gurin tare da ita. Har sai da ƙannena suka zo suka ɗauke ta, ni kuma na bi bayansa hankali a tashe. Har na isa gida kuka nake, ina jin mutane na tambayar ko me ya kai su can, garin ya suka faɗa a wannan tsohuwar rijiyar. Ni dai san ba tambayar ce a gabana ba yanzu, ceto ran 'yar mutane ne a gabana. Muna shiga gida na ɗauko hijabi da jakar kuɗina na sa takalmi, muka nufi titi ni da ƙannena. Kusan rabin unguwar ko na biye da mu, wasu na faɗin ba ta da rai, wasu na tambayar yadda abin ya afku. Napep muka shiga kai tsaye muka nufi asibitin FMC. Mun tarar da mutane da yawa a emergency, kuma sai muka yi rashin sa'a babu likitoci da yawa, kasancewa ranar Saturday ce. Sun karɓe ta, domin duk wanda ya ganta dole ya tausaya mata. Sai daidai da sun karɓe ta hankali na bai kwanta ba, na kasa zaune na kasa tsaye, zuciyata na taraya min cewar ba ta da rai. Ganin tun da aka ciro ta daga rijiyar bata motsa ba, ba ta numfashi, ga raunukan da ta ji. Anti ki zauna. Salma ta faɗa tana dafa ni, sai na girgiza mata kai ina kuka domin ba zan iya zaman ba. Ko kuma ki kira ya Abdallah. Salma na faɗin hakan zuciyata ta raya min yes, na kira shi, wataƙila zai iya taimaka mana. Jakata na lalaba ban ji wayata ba, san ban lura da jakar kuɗi ce kawai a hannuna ba, har sai da Salma ta miƙo min tata wayar. Gashi ki yi magana. Da na karɓo wayar sai na riƙe na rasa yadda zan yi da ita. Ya ɗauka fa, sai na yi saurin karawa a kunne na. Hello? Wa ke magana? Muryar Suwaiba ce, da alama wayar na hannunta. Ni ce, Halima ce, ina Abdallah? Ta daɗe bata ce min komai ba, har sai da na yi zaton ko wayar ta tsinke ne. Hello? Bacci yake. Ki taimaka min don Allah ki tashe shi. Ina cikin matsala, yarinyar da. Ban gama faɗar abin da zan faɗa ba ta tare numfashina da masifa. Haba Halima, ya kamata ki gane Abdallah fa ƙanin mijinki ne, duk da ya rabu da ke. Bai kamata wata alaƙa na shiga tsakaninku ba. Ki shafa masa lafiya don Allah. Yanzu ma ina cikin matsala ne shi yasa na kira shi. Na faɗa domin kawai ta fahimci akwai dalilin kiran, ba wai haka kawai na kira shi ba. To bacci yake. Ta tsinke wayar. Ƙwallon idona ta hana ni ganin komai. Hayaniyar mutanen da ke emergency sai na ji kamar ina wata duniyar ne. Tabbas ina jin bakina na motsi, amma ban san me nake faɗa ba. Salma ta karɓi wayarta, ko na bata, ko jefarwa nai, du ban sani ba. Sai kuma na ji wani na tambayar ina iyayen yarinyar nan. Wataƙila da mu yake, wataƙila kuma ba da mu yake ba.
Duk dai ba zan iya ganewa ba a yanzu, don wani duhu ne yake rufe min ido. Ga idon nawa dai a buɗe, amma na kasa ganin komai. Anti! Can ciki na ji muryar Salma ta kira ni kamar tana wata uwa duniyar. Tas! Na ji an saukar min wani azababban mari a gefen kumatuna, marin da ban taɓa jin irinsa ba tun da uwata ta haife ni a duniya. Wani zafi na ji ya mamaye ilahirin fuskata kamar wuta, a take ƙafafuwana suka kasa ɗauka ta. Ku riƙe ta! Shi ne abin da na iya jiyowa, shi ma kamar daga can wata uwa duniyar. Ji ne na buga hannuna da wani abu mai kamar ƙarfe, sai dai ko kaɗan ban ji zafin ba, har numfashin da ke jikina ya gaba abinsa. Ahmad. Aiki yake amma zuciyarsa na gurin ‘yarsa. Haka kawai yake ji kamar Bebi Namra tana cikin damuwa. Yana ta ganin kamar matan nan za ta mata kallon banza ko ta faɗa mata magana mara daɗi saboda shi. Abin da kuma ba zai iya ɗauka yanzu ba kenan ko a kansa, balle kuma akan ‘yarsa da yake ji da ita. Zuciyarsa na taraya masa abubuwa. Ji yake ba zai sake barinta ta je gidan ba, gara kawai ya ɗauke mata hankali da wani abin. Daga ganin matan nan ba ta da mutunci ko na ₦5. Ya furta, zuciyarsa na ƙara gaya masa cewar macen aure mai mutunci ba za ta iya tsayawa ta faɗa masa maganganu marasa daɗi kamar yadda Halimatu ta yi masa ba. Sai yanzu ma yake jin shi bai yarda da tarbiyyar gidansu ba, kar su lalata masa ya. Miƙewa ya tsaye yana kallon agogon hannunsa da ya nuna masa ƙarfe 5 da 'yan mintuna. Ya kwashe takardunsa da laptop ɗinsa ya nufi ɓangarensa, ya ajiye su a can, sannan ya fito harabar gidan ya kira Almu direba. Almu ya zo da gudunsa. Ka je ka ɗauko bebi a inda ka kai ta ɗazu. To Alhaji. Daga nan ɓangaren Hajiya ya nufa, sai ya same ta a falonta mai mata aiki tana ta matsa mata ƙafafuwa. A kujera mai zaman mutum ɗaya ya zauna yana fuskantar Hajiya da ke cike da fara'a, wanda yake kyautata zaton nasabar farin cikin nata da zuwan wannan matar ta ɗazu. Ka ci abinci kuwa? No, kin san idan ina aikin nan bana iya tsayawa in ci komai. Larai, tashi ki ɗauko kulolin nan in zuba masa. Mm, zan ci amma sai bayan magariba. Ya faɗa zuciyarsa na ta masa sake-sake akan farin cikin Hajiya. Baya son ya tambaye ta ta yi masa maganar Ikilima ko wani abu da ya shafe ta. Don haka ya yanke shawarar kawai ya ƙyale ta. Idan maganar wadda ya kamata ya ji ne yana zaune za ta yi masa magana. Hannu Hajiya ta miƙa ta ɗauko wayarta ta kira direban Bebi Namra, bugu ɗaya ya ɗauka. Hello Almu, ka je ka ɗauko Bebi Namra. Gani a hanya a Hajiya, Alhaji ya faɗa min. Ok. Da aje wayar sannan ta kalli Ahmad tana murmushi. Ko dan bebi ai ya kamata ka auri yarinyar nan. Dan na san yadda bebi take da rigima kamar kai. Ita kaɗai ce za ta iya zama da ku. Wallahi ɗazu da mahaifiyarta tana bani labarin haƙurin da ta yi a gidan aurenta, sai ta ƙara burge ni. Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya kalli Lare ya ce za ki iya ba mu guri Lare? Da sauri Lare ta miƙe tsaye, Hajiya ta ce sabida me? Hajiya muna buƙatar sirri mana. Idan muna maganar family bai kamata wani ya ji ba. To ai ni ina jin daɗin matsar ƙafafuwan nan da take min. Sai ya tashi ya koma gabanta, ya zauna a ƙasan kafet ya jawo ƙafarta ɗaya ya soma matsawa. Hajiya ki ce matan nan dai kawai ta zo miki tallan ‘yarta ne. Ai kamata ya ce ta bari wasu su faɗa. Kuma ni babu abin da za ku faɗa min da zai sa na aure ta. Na faɗa miki ba na son auren matar wani. Kuma kin sani Hajiya. Wallahi wannan ‘yar albarka ce. Irin wannan mai haƙurin ba har tausa sai ta riƙa mun ba. Ya ɗaga kansa ya kalli Hajiya. Ya san suna da arzikin da za su yi duk yadda suke so. Bayan masu musu girki, shara, wanke-wanke da gyaran harabar gida, da mai ba fulawa ruwa kullum. Yanzu kuma surukarta take so ta riƙa matsa mata ƙafafuwanta? Bai san me yasa Hajiya take son mulkar surukanta ta hana su ‘yancinsu ba. Bai isa ya saya matarsa abu ba da sanin Hajiya ba, ko da kuwa anko ne, balle kayan sallah, komai sai ta zaɓa ake musu. Hajiya, sai kuma ya shiru, ya busar da iskar bakinsa. Ya san mahaifiyarsa tana da ikon da za ta yi duk yadda take so da shi da iyalinsa, amma wannan karan maganin kar a yi kar a fara, ba zai yarda ya aure a yanzu ba. Idan ma zai yi ba bazawara ba kamar yadda take so, domin shi dai a rayuwarsa yana kyamar ragowar wani, ya fi son shi dai ya raga maka. Kuma idan har mace ta auri wani ta fito, ba zai iya aurenta ba, ko wace ce ita a duniyan nan, kuma kowane irin so yake mata. Ka amince kenan? Da sauri ya amsa, no Hajiya, ba zan auri yarinyar nan ba. Ni wallahi ko hannun macen da wani namijin ya aura ba zan iya riƙewa ba, balle har in aure ta. Wai wannan wace irin bakar aƙida ce? Hajiya ta faɗa a fusace tana janye ƙafarta. Wallahi haka Allah ya yi na Hajiya. Ina da masifar kishi. Ina da kishin bala'i. Ni kaɗai na san abin da nake ji. To Allah ya raba mu da bala'i. Kamin ya amsa da amin Almi ya shigo jikinsa na rawa har cikin falon yana ƙoƙarin faɗuwa.
Ko sallama bai yi ba, abin da bai taɓa yi ba tun da ya zo gidan. Ba Hajiya ba, ko Ahmad sai da ya firgita da yanayinsa. Alhaji, Hajiya, an jefa bebi, na ji ana faɗin bebi ta faɗa rijiya. Na shiga uku, ban lalace ba. Hajiya ta faɗa, Ahmad kuma ya miƙe da sauri yana kallon Almu. Wace bebi? Bebi na mura, wallahi yanzu na ji ana faɗar hakan. Ina tsaye a ƙofar gida na aika yaro ya kira ta, sai yaro ya shiga gidan da gudu, ‘yan ya isa Almu. Bai gama ba Ahmad ya daka mishi wata mahaukaciyar tsawar da ko Hajiya sai da ta ji zuciyarta kamar za ta faɗo. Balle shi Almun da Ahmad ke kallo kamar idansa zai ciro. Hannunsa ya sa a cikin aljihu bai ji mukullayensa ba, ya juya da wani irin gudu da ya manta yaushe rabon da ya yi sa, ya nufi ɓangarensa. Ga dai mukullayen inda yake aje su amma ya kasa ganin su. Ya rintse idanunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta gabansa na ƙara faɗuwa. Yana buɗe idonsa ya kai hannunsa inda mukullayen suke ya ɗauke su ya fito da sauri, ya nufi gurin motarsa. A yanayin yadda ya bar gidan da yadda ya hau kan titi, duk wanda ya kalle shi ya san ba tuƙin hankali yake ba. Ko dai a ce ya yi shaye-shaye, ko kuma ba shi da hankali, ko kuma so yake ya kashe kanshi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa unguwar su Halimatu. So biyu kawai ya taɓa zuwa kawo na mara da ɗaukar ta. Ya san inda ƙofar gidan yake, amma bai taɓa takawa ba sai yau. Haka ya fita bai ko kashe motar ba, ya shiga cikin gidan su Halimatu kamar ba gidan matan aure ba. Ina ‘yata? Ita ce sallamarsa. Sai aka rasa mai bashi amsa, kowa ya cirko cirko. Ta faɗa rijiya, momi ta je kai ta asibiti. Adnan ne ya amsa masa. Wani asibiti? Na ji ta ce mai nafe bai kai su FMC. A nan ma Adnan ɗin ne ya bashi amsa. Juya ya da sauri ya koma cikin motar. Da wani irin ƙarfi ya fizgi motar sai da ƙura ta mamaye gurin. Yana shiga FMC kai tsaye wuce emergency. Sai dube-dube yake har ya hango Halima ta tsaye tare da ƙannanta biyu. Tun kamin ya ƙarasa ya riƙa ganinta kamar wani baƙin maciji. Yana isa gurin tana jiyowa, a take ya kifa mata wani mari. Ta yi tangal-tangal tana ƙoƙarin faɗuwa, sai mutane suka fara faɗin a riƙe ta. Salma ta riƙo ta, amma ina, da na ta kai ƙasa, hannunta ya daki wheelchair da ke gurin. Haba malam, haba bawan Allah, subhanallahi. Su ne abubuwan da ke ta fitowa daga bakunan mutanen da ke gurin. Ina ‘yata? Ya tambayi likitan. Mahaifinta ne kai? Ya rintse idon shi kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya gyaɗa masa kai gudun ɓata lokaci. Muna buƙatar jini. Ina take? Ya tambaya numfashinsa na fita kamar wanda ya wani aiki ya gaji. Da hannun likita ya nuna masa ƙofar ɗakin. Tana ciki. Da sauri ya shiga gurin. Ƙaton guri ne da ake ajiye mutane, wasu na ƙasa wasu na saman gado, ana shiga da su wani ɗaki likita na duba su. Ya tsaya yana kallon ‘yarsa wadda take masa kama da matacciya, domin ba ta motsi kuma babu alamar rai a tare da ita. Baby, ya furta cikin tashin hankali. Tana da rai, jini likita ya ce a kawo sai a duba ta, sun tafi su ɗauko gado. Bai ko tsaya kallon mai masa bayanin ba, ya nufi ‘yarsa ya sa hannu biyu ya ɗauke ta cike da kuzari, jin cewar tana da rai. Kamar wani mahaukaci haka ya fito da ita, mutane sai kallonsa suke. Ya saka ta a mota sannan ya zagayo ya shiga mazauninsa. Da gudun tsiya ya bar asibitin ya nufi SJT Hospital, kasancewar shi ne asibitinsu, kuma asibitin masu kuɗi wanda za a bata kulawa a take. Kamin ya ƙarasa ya saka hannunsa a aljihu ya lalubi wayarsa sai ya ji wayan babu komai. Sami ya manta da cewar a gida ya bar wayar, sai yanzu da yake buƙatar kiran family doctor ɗinsu. Yana isa suka karɓe ta, a take suka fara bata kulawa. Jini ne abin da suka buƙata bayan sun shiga da ita ICU. Kamin ya kai gurin da za a ɗebi jinin nasa, jikinsa har rawa yake. Ana cikin ɗibar jinin nasa sai ga family doctor su ya shigo gurin, hankalinsa a tashe. Subhanallahi, Gwarzo, ya zajiya ta kira ta ce wai na duba mata ko ka zo nan. Na shiga emergency, Dr. Nura ke faɗa min an shiga da baby ICU, kai kuma wai kana nan gurin. Garin ya haka ta faru? Kai kawai Ahmad ya ɗaga ya kalle shi. Shi da kansa ya karanci irin tashin hankalin da Gwarzon yake ciki ya fi gaban kwatance. Bayan an gama ɗibar jinin, Ahmad ya riko Dr. Nura da idanuwansa da suka gama rikidewa. Ya ce, don Allah ka yi duk yadda za ka yi ka ceto rayuwar baby, don girman Allah. Ba Dr. Nura kaɗai ba, duk mutanen da ke gurin sun tausaya wa Ahmad. Gashi dai ba kuka yake ba, amma idanuwansa da jikinsa da fuskarsa sun nuna damuwarsa ƙarara. Ko a yanda yake numfashi ma ka san yana cikin tashin hankali. Dr. Nura ya gyaɗa masa kai. Kar ka damu, insha Allah za ta tashi. Sai a lokacin ya sake shi, ya dafe kansa, ji yake kamar yana da wani abin da zai iya yi ‘yarsa ta dawo normal. Ya miƙe tsaye bi bayansa.
A bakin ƙofar da aka shiga da ita ya tsaya, ya jingina da bangon ɗakin ya rintse idonsa. Yana jin murya Hajiya, amma ya kasa ɗaga kansa sai kokawa yake da numfashinsa. Abdallah. Daure yake da tawul ya fito daga ban ɗaki, da kuma ɗan ƙarami a kafaɗarsa yana goge ruwan da ke kansa. Wa ya kira ni? Ya tambayi Suwaiba da ke zaune a bakin gadonsa. Ba kowa. Amma na ji wayata ta yi ringin, kuma na ji kin ɗauka sai kuma kika fita? Ni ce na gwada kiran wayata, ina so na gane idan tana aiki ne. Yanayin yadda ta yi magana sai ya ji bai gamsu da abin da ta faɗa masa ba. Idan gaskiya ne, me yasa ta ɗauka kuma ta bar ɗakin? Bai sake ce mata komai ba, ya zauna a gaban madubi yana shafa mai. Jin bata zo ta taya shi ba ya jiyo ya kalle ta. Ba za ki taya ni ba ne? Bata ba shi amsa ba, sai dai irin kallon ƙunar zucin da take masa ya karantar da shi damuwarta. Kamar akwai abin da yake damun ki ko? Eh, alaƙarka da Halimatu ce ta ishe ni. Ya jiyo gaba ɗaya ya fuskance ta. Na zaci mun tattauna akan wannan maganar, kuma kin fahimce ni. A'a, ban fahimce ka ba, kuma ba zan fahimce ka ba. Kai tsaye ta amsa masa kamar da faɗa. Ya miƙe tsaye ya ɗauki wayarsa ya cire password ɗin. Ya shiga call list ɗinsa ya duba mai kiran. Baƙuwar namba ya gani, a take ya aika mata da kira. Sai da ta yi ringin har ta katse ba a ɗauka ba, sannan ya sake kiran layin aka ɗaga cikin muryar kuka Salma take magana. Hello, ya Abdullah. Me ya faru? Ya tambaya ba dan ya san me maganar ba, sai dai ita Salma tana da nambarsa. Anta Halima ce ta suma. Gabansa ya faɗi. Ta suma kamar ya? Da zuba Anta Halima ta kira ka ba, dama muna asibiti ne. Wannan namuran ce ta faɗa a rijiya, shine babanta ya zo ya mari Anta Halima ta suma. Kuna ina? Muna asibitin FMC. Bai sake cewa komai ba ya katse kiran. Zuciyar shi bata bashi kowa ba sai na mura. Ta yaya aka yi ta faɗa rijiya? Ita ce tambayar da ta faɗo masa a rai. Sannan akan me Aminu zai sa hannu ya daki Halimatu bayan ita take ɗawainiya da ‘yarta? Saboda kawai ya mayar da ita wata banza, shine yake mata yadda ya ga dama? Me yasa bata kira kowa ba a family sai kai? Bata fi kusa da Abdulhamid ba, shi da ya aure ta ya sake ta cikin mutunci? Ji yadda jikinka yake rawa kamar. Kafin ta ƙarasa ya ɗaga mata hannu. Dan Allah. Sai kuma ya juyo daga jikin wardrobe ɗin da yake tsaye, ya kalle ta yana gyara hannun rigarsa. Alaƙata da Halimatu ba ta yankewa matuƙar ina da rai. Saboda haka ki saka wa zuciyarki salama. Idan za ki iya yarda da mijinki fine, idan kuma aka samu akasin haka, za ki wahalar da rayuwarki ne kawai. Na faɗa miki, kuma a yanzu zan sake maimaita miki. From now on, ba saboda na auri Halimatu nake wannan abun ba, kawai ina son in sa ta farin ciki ne. Yana kaiwa na ya nufi gurin da ƙananan abubuwansa suke ya ɗauka ya saka a aljihu, ya fice daga cikin gidan da sauri. Kamin ya isa asibitin zuciyarsa ta cika, ransa ya ɓaci sosai. Daga yanzu zai riƙa kare Halimatu a matsayin yayanta. Ta yaya wani can wai tsohon mijinta zai sa hannu ya dake ta saboda kawai ‘yarta ta faɗa rijiya? Ji wani irin zalunci. Ya furta yana jin wani irin ɓacin rai an taɓa masa Halimatu. A take wani ɓangare na zuciyarsa ya aika masa tambayar da ya kasa amsa ta. Me yasa na damu haka? Idan kuma mutane suka fara zargi na fa? Me yasa nake zurfafa lamarinta a raina har yanzu? Ya yi fakin motarsa a gurin da kowa yake fakin, sannan ya fito ya nufi cikin asibitin, yana ƙoƙarin sake kiran Salma don sanin inda suke a cikin asibitin. Halimatu. Ashe su ma tana da daɗi, kamar dai shan maganin bacci. Takan mantar da kai duniyar da kake ciki da kuma duniyar ƙuncinka, balle kuma wata damuwa da fargaba ko kuma tsoro. Idan har haka ita ma mutuwa take, to ni kam ina maraba da ita daga yanzu har zuwa lokacin da za ta sallamo min. Sannu, sannu Halimatu. Muryoyi biyu na ji waɗanda ba zan iya tantancewa ba, kamar na inna da mama kuma kamar ba nasu ba. Iyakar yunƙurin da na shine buɗe idanuwana, sai na ji sun min nauyi sosai. A cikin kaina kuma kamar babu komai, ina jinsa kamar fanko. Ba an karo ba na ji numfashina ya nauyi gurin fita daga ƙirjina, haka ma gurin shigarsa sai na yi da ƙarfi yake wucewa. Da wani irin ƙarfi na yunƙuro na tashi zaune tare da buɗe idanuwana har sai da inna ta riƙe ni. Tabbas inna ce, ga fuskarta na ina gani kamar a mafarki, bakina kuma na motsi amma ban san abin da nake cewa ba. Kaina na ɗaga sama, gaba ɗaya komai kamar ba gaske nake ganinsa ba. Kamar an min shokin sai na ji na farko daga mafarkin da nake. A zahiri ma ga innan nan riƙe da ni, sai Salma da Aisha da Fati tsaye a kaina. Salma na rufe baki tana kuka tana kallo na, kamar yadda inna ma take kuka ita da Fati. Anta Halima, Aisha ta kira sunana tana kallo na kamar a firgice. Na'am. Na amsa mata ina ƙoƙarin tuna abin da yasa aka kawo ni a nan. Na tuna Namra ta faɗa rijiya muka kawo ta ko? Sai aka mare ni. Amma wa ya mare ni? Me yasa aka mare ni? Ina Namra take? Babanta ya ɗauke ta. Salma ta amsa tana share hawaye. Daga lokacin ban sake sanin inda nake ba, sai na ji kamar wata tsutsa tana min yawo a kai. A lokacin da hankali na dawo, sai na ga Abdullah da wasu likitoci uku tsaye a kaina suna ta kallo na. Wannan karan hannun Salma na kaina tana ta hawaye, Aisha ma kuka take. Wai me ya faru? Namra ta mutu ne? Bata mutu ba. Abdullah ne ya amsa min yana saka hannunsa a aljihu. Ina so in ganta. Ina ƙoƙarin sauka daga gadon ya ce, akwai drip a hannunki, ki zauna sai ya ƙare tukunna. A'a, ba zan iya ba, ina so in ganta. Ba mu san inda ya kai ta ba. Ya amsa min fuskarsa babu yabo ba fallasa. Hakan ya sa na koma na kwanta, sai kuma na ji yana maganar hoto. Idan drip ɗin ya ƙare, mama za ta kai ki a miki hoto. Ba ni da lafiya ne? Na tambaya, sai ya saurin bani amsa, lafiyar ki ƙalau. Bayan ya amsa min ya ci gaba da kallo na kamar mai tunani. Ina son ganin yarinyar nan. Ina son ganin ta. Ta mutu, bata mutu ba, ban sani ba. Ina buƙatar in ganta. Na faɗa a tsawace kamar ba a hayyacina ba. Idan ka san inda take, ka kai ni na ganta. Ban sani ba, amma zan bincika. Yana faɗan haka ya juya ya fice daga ɗakin, sai sauran likitocin suka bi bayansa. Ni kuma na lumshe idona, ban buɗe ba har sai da na ji motsin shigowar mutum. Hafiza ce ta shigo hankalinta a tashe tana sharar ƙwalla. Sannu Halimatu. Haka take kira na, yana da wahala ta ce min anti in dai ba mutanen arzikin ne a kanta ba. Yauwa, yarinyar ta rayu? An ce tana da rai, wai mahaifinta ya kai ta wani asibitin. Ban sake ce mata komai ba, har sai da Abdallah ya shigo, da kansa ya ƙaraso ya cire min drip ɗin, sannan ya ciro wayarsa ya kira wani likitan da ban san ko wane ne ba. Ya ce zan ɗauke ta in kai ta daga yarinyar yanzu, idan mun dawo zan kira ka. Daga haka ya mai da waya aljihunsa, ni kuma na sako daga saman gadon na biyu bayansa. A harabar ward ɗin da muke, inda mutane suke shimfiɗa tabarma suna zauna, na hango inna, sai ta taso ta tare ni. Halimatu, kin taso? Eh, zan kai ta ta duba Namra ne. Idan mun dawo sai a je da ita gurin hoton. Abdallah ya bata amsa a madadina, sannan ta yi mana Allah ya tsare, ta bi mu da kallo. Yana gaba ina biye da shi har gurin motarsa. Da kaina na sa hannu na buɗe motar na shiga na zauna. Daga lokacin kuma ban sake sanin inda nake ba. Sai can na farka na ga yana ta kallo na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya furta. Kallonsa ne kamun na kalli titin. Sai a lokacin na lura da motarsa fake take a gefen titi, kuma ba a cikin asibitin muke ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tashi motar muka nufi asibitin SJT Hospital. Babban asibiti ne mai zaman kansa a Zamfara. Asibitin masu kuɗi. Domin ko katin ganin likita kawai ya ishe ka siyan wani maganin. A yadda dai na ji ana faɗa, domin ban taɓa zuwa ba. A gurin da aka tanada don faka motoci ya faka motarsa, sannan ya buɗe ya fita. Ni ma na buɗe na fita, sai na ji wani irin sanyi ya baibaye ni. Sanyi ba na wasa ba. A take haƙorana suka fara haɗuwa da juna. Koma cikin mota ki zauna. Ya faɗa min sannan ya ciro waya sai ya kira Hafiza, ya yi mata kwatancen inda muke. Tunda ya soma wayar nake kallon sa har ya gama ya ci gaba da latsa wayarsa. Sak Abdulhamid nake ganin sa a sura da halittarsa, sai dai shi ya ɗan fi Abdulhamid kauri kaɗan. A halayya kuwa sun bambanta. Tunawa da Abdulhamid sai ya haifar min da wata irin kalar damuwa a cikin raina. Abdullah, na dai san na kira sunansa har ya ɗago ya kalle ni, ban kuma san dalilin kiran nasa da na yi ba. Baya ga wannan ban sake sani ko jin abin da ya fito daga bakina ba, kamar an mun shokin kuma sai na ji na dawo normal. Amma a ƙasa nake a zaune, fuskata har da hawaye, wanda ban sanya aka yi suka zubo mun ba. Saurin tashi na tsaye, na saka hannuna na share hawayena. A lokacin da na kalli Abdullah sai na ga idonsa cike da ƙwalla yana ta min kallon tausayi. Me ya same ni na yi hawaye? Me yake faruwa da ni? Na tambaya ina ƙoƙarin fashewa da kuka, sai ya busar da iskar bakinsa. Ba komai. Da kansa ya kai hannunsa ya buɗe min motar. Shiga ciki ki zauna. Ina son in ga yarinyar nan. Idan Hafiza ta zo za mu shiga ciki ki ganta. Sai na zauna a cikin motar, sai a lokacin na tuna da ‘yata. Ko ina Namra take? Ko har da ita ta faɗa rijiyar? Kamar dai bata faɗa ba ko? Na tambaya kamar ya san amsa. Tana nan lafiya ta ƙalau. Ba sake cewa komai ba har Hafiza ta iso, sannan na fito daga motar. Dama ƙafafuwana suna waje.
Shi kuma ya rufe motar ya gaba, muka bi shi a baya. Mun yi 'yar tafiya mai ɗan nisa, sai dai ba sosai ba, har muka isa bakin wasu ɗakuna. Ɗaki na huɗu ya tura ƙofar ta buɗe, sai ya tsaya bai shiga ba, yawan alama na wuce. Ni na fara shiga, sannan Hafiza, sai kuma shi. Bebi Namra ce kwance a saman gado tana bacci, jini na ta shiga jikinta. An saka mata wani abu a wuya, an ɗaure ƙafarta da hannu, a gefen idonta ma akwai bandeji. Mutum huɗu muka tara a ciki, har da mahaifinta. Kamar wanda ya ga baƙin maciji haka yake kallo na, fuskar nan tashi babu annuri. Ban taɓa haɗa ido da wani abu mai firgitarwa kamar yadda na ji a lokacin da na kalli abban Bebi Namra ba. A take na nemi nutsuwata da ƙarfin halina na rasa. Sai fargaba da tsoro suka lulluɓe ni. Kamar wata ƙaramar yarinya haka na zama, na rasa sukuni har sai da na koma bayan Abdallah na tsaya. Kina da wani irin ƙarfin hali. Ke har kin isa? Babu wanda ya ce uffan daga cikin mutanen da ke ɗakin, har Abdallah da Hafiza. To bari na gaya miki, wallahi idan ‘yata ta mutu sai na saka rayuwarki a cikin ƙunci. Sai kin mutu a cikin kurkuku. Kina ji kina gani zan tarwatsa rayuwarki. Sai kin biya wannan abin da kika yi. Ba kin zaɓi kashe min ‘ya ba? Kalmar kurkuku ta sa ni na ji wani iri, kamar ban taɓa jin kalmar ba, kuma kamar an ce min gunduwa gunduwa za a yi da ni. Ba tsoron gidan yarin nake ba, ko polis, amma ban san abin da ya sa ni jin tsoro har jikina ya fara rawa ba. Kamar wata baƙuwar kalmar, haka na riƙa jinta a kaina. A take garin ya fara juya min zuwa wani yanayi daban. Can na tsinkayo murya Abdallah yana masa magana. Ta ya macen da ta haihu ta san zafin haihuwa za ta ɗauki ‘yar wani ta jefa ta a rijiya? Ya kake magana kamar ba namiji ba? Wani banzan kallo ya masa, irin na sai yanzu da na lura da kai ɗin nan. Kai kuma waye kai? Mijinta? A'a, ni yayanta ne. Kawai? Ya tambaya da wani irin sigar rainin wayo. Kawai ne? Abdallah ya tambaya a fusace. To kai ɗin waye? Bayan marin da ka mata, da maganar da ka faɗa mata, yanzu kuma so kake ka dawo kaina? Gaskiya daga ganinka baka yarda da ƙaddara ba. Sai ya ɗaga Abdallah gira. Ƙwarai ban santa ba, saboda ban haɗa hanya da ita ba. A kan ‘yata? Wata budurwa ta taso ma Abdallah, budurwar da na gani a gidansu lokacin da na je. Malam dakata, ‘yar mu fa aka taɓa, ka san darajar ranta kuwa? Shi ma ya ce mata, ke ‘yan mata, ki kama kanki. Ban sani ba, ba kuma na son in sani. Ya juyo ya kalle ni. Mu je, Hafiza riƙo hannunta. Yana faɗar hakan ya fice. A maimakon ta kama hannun nawa kamar yadda ya faɗa, sai ta tsaya yi musu bayani. Don Allah ku fahimce mu. Halima ba za ta kama ‘yar wani ta jefa ta rijiya ba. Ko da kuwa bata santa ba, balle ta santa. Yanzu haka ba a cikin hayyacinta take ba. Amma ta damu sai an kawo ta ta ganta. Tun daga lokacin da kamare ta bata sake zama mutum kamar kowa ba. Kuma wallahi daga ni har ita bamu san yadda aka yi ‘yarka ta faɗa rijiya ba. Aljanu ne da ita kenan? Shi yasa ta ɗauki bebi ta jefa ta a rijiya? Dama ai bata yi kama da masu hankali ba. To ita aljanu take takama da su, ni kuma a kaina rauhanai ne, na fi ta hauka. Ba haka nake nufi ba. Idan biki min shiru ba sai na haɗa har ki in ɗaure ki. Fita ki bani guri. Ita yake wa masifar, amma ni nake jin tsoro. Sai hawaye nake kamar dama don hawayen kawai aka halicce ni. Hannuna ta riƙe muka fice daga ɗakin, ita hawaye ni hawaye, har muka isa gurin mota Abdallah. Gidan baya muka zauna ni da ita, kamar uwa da ‘ya haka ƙanwata ta rungume ni a jikinta, sai na fashe da kuka mai tsanani. Gida nake so don Allah, ka kai ni gida. Na furta cikin kuka, sai dai bai ce min uffan ba har muka bar asibitin. Ina masu cewa soyayya za ta kulli tsakanin Ahmad da Halimatu? Kuna tunanin idan Bebi Namra ta mutu hakan zai yiwu? Mu je dai zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.